Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda muke karanto muku zafafan karatu littattafan shahararrun marubuta ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, gami da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan karan muna ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Wannan littafin ya ƙunshi soyayya madararta ta ƙaddama a rayuwa, cin amana, hakkin da ke tsakanin uwa da ɗiyarta cikin wasu da dama, wanda yake zuwa muku ta wannan ƙayatacciyar tasha 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Sunana Abdullahi Muhammad Salbas, wanda ni zan ja akala shirin a halin yanzu. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamun ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu managarta masu ɗebe kewa da sanya muku nishaɗi a wannan tasha mai suna Hausa Classic TV. Da haka nake cewa ku biyo mu. Wasa farin girki. Da safa ka suka tashi cikin walwala da nishaɗi. Yana kwance ya ce mata kansa ciwo yake. Ta zauna tana bashi labaruka irin wanda take ji a cikin shirin Gaman Jini wanda yake ɗebe mata kewa. Daga haka kuwa ya mance da damuwar shi. Da ta ga yayi bacci sai ta tashi ta dawo falo ta zauna tana kallon labarun duniya na safe a tashar Al Jazeera har ƙarfe 11 yana can ɗaki yana barci. Ita ma da ta gaji da kallon sai ta koma ta kwanta, ta yi lamo a gadon, idanuwanta a buɗe ta ƙura masa ido, yayin da ta ɗora kanta kusa da wani tattausan fulo mai wani liyaliyan gashi wanda ya kwanta gwanin ban sha'awa. Lokacin da agogo ya buga ƙarfe 12 daidai na rana, Dr. Mas'ud ya buɗe ido a hankula. Ya ƙura mata ido tana kwance love, bai san mata je ta zauna a falo ta dawo ba. A zatansa tun lokacin da ya kwanta tana mashi hira da labaru masu daɗi, ita ma barci ya ɗauke ta. Nan ya ajiyar zuciya tare da ɗora hannuwansa bisa kanta. Nan take ƙara jin son matarsa fiye da komai a rayuwarsa, ya ƙara nukurkusarsa. Ya sake auna halinta da halin Na'ima, amma ina, da sauri ya watsi da Na'ima a ransa dan ya san Asma'u ta yi masa fintinkau. Wannan kenan. Idan Na'ima ta zamo mai hali irin na Asma'unsa, da zai fi kowa farin cikin aurenta. To amma ina, ta yaya zai ruguza gidansa da kanshi? Auren Na'ima aurensa ba zai zamo masa abin farin ciki ba, duk da kuwa cewa ya san mahaifiyarsa da kanwarta babu abin da suke so fiye da auren Na'ima. To me Asma'u ta tare musu? Haihuwa ce da bata yi ba, kuma lokaci ne sai ranar da Allah ya kawo. Me yasa ba za su yi tunanin haka ba? Oho, nan ya ci gaba da tunani a cikin zuciyarsu, yanzu ya suke soye da rayuwarsa, me suke sanya zamani? Ga mahaifiyarsa ta zo ta kwashe masa kayan abinci, me take nufi ne? Nan take ji kwalla ta ci ƙoƙarin idansa, ya dinga jin zugi da raɗaɗi suna kewaye ruhinsa. Yanzu wannan abin da me ya kama? Hajiya ta zuba mu da mutunci a idan Asma'u. In ban da Allah ma ya sa Asma'u tana da hankali da tunani da sanin ya kamata, da me zai faru kenan? Ai wannan abun faɗi ne a gari, idan mutanen kirki suka ji sai sun la'anci mahaifiyarsa. Masada kuwa za su yi mata dariya har da ƙyaƙyatawa. Yana cikin wannan tunanin Asma'u ta farka, yayi saurin goge fuskar ta ya saka mata wani tattausan murmushin. Ta dube shi da nata murmushin ta ce, "My dear, ka farka ashe." Sai ta yunkura ta tashi zaune. "Bari in jin haɗa maka abinci, ka je kai wanka kafin na haɗa, ko ba haka ba?" Sai ya mata murmushi, bai ce uffan ba, sai kuma ya ce, "Kin ga kawai ki bari mu zo mu shiga kicin ɗin tare, ko ba haka ba?" "A'a, na hutar da kai, ba zan so hayaƙi ya takura maka ba." Sai ya makala ka faɗa alaman ya ƙi wayan. "A'a, na ƙi wayan, da ni fa za a yi girkin." Ba yadda ba ta da shi ba, ya ce sam sai dai a fasa yin girkin. Dole ta haƙura, suka shiga kicin ɗin tare, ya dinga taya ta wasu abubuwan har suka kammala. Ire-iren waɗannan abubuwan su ne suke ƙara.
Mata san Mas'ud ɗinta a cikin zuciyarta, har take jin duk wani cin mutunci da wulaƙanci da za a yi mata akan shi za ta iya jurewa. Shi mutum ne da bai damu da lamarin duniya ba, babu ruwan shi da irin girman kan nan da wasu mazajen suke yi wa matansu, bare ma waɗanda suke ɗaura fuska ga matayensu wai kar su rena su. A cewar wasu mazan, wai ka sakarwa mace fuska shi ke sawa mace ta raina namiji. To wannan sai dai ga matan da basu san mutuncin mazajensu ba. Amma sakin fuska baya ɗaya daga cikin abin da zai sa mace ta raina mijinta, matuƙar ta san me take yi kuma tana neman lada a wurin buwa ya gagar misali Ubangiji Allah ɗaya. Ni Salbas a ganina, duk namijin da yake sakarwa matarsa fuska su yi wasan su da dariya cikin raha da farantaran juna, to irin wannan namijin shine abin so, abin alfahari, waɗanda ake wa ikirari da alrajul salih. Saɓanin wasu mazan da zaka same su fuskokinsu a ɗaure cikin gidansu, amma da zarar sun fita waje sai sakin baki har da haƙora a waje suna sheƙewa da dariya kamar zautattu. Don haka ita kam a tare da mijinta Mas'ud ta gama yin sa'a ta kowace fuska, yana ƙoƙarin faranta mata rai a ɓangaren kulawa ma haka, haka ma sauran ɓangarori duk da ake son a samu namiji da shi ta fuskar kyautatawa iyalinsa. Wasu lokutan takan zauna ita kaɗai ta dinga tunanin da a ce kowace mace za ta samu miji kamar Dr. Mas'ud, to da ba ta yi kuka da miji ba. Ko da yake duk yadda ka kai ga faranta wa mutum da kyautata masa, wani lokacin sai mutum ya nuna ba ka yi masa. Amma dai a tare da haka, in dai za a ce kowane namiji kamar Mas'ud ɗinta ne a wajen matarsa, to ta yi imani da mata 'yan uwanta sun ji daɗin aure. Idan ba za ta manta ba, lokacin da tana amarya a gidansa ba ƙaramin tarairaya ta sha aurensa ba, daidai da bugewa idan ta ya dinga mata sanni kenan, ya sa mata wannan, ya sa mata wancan. Idan ko ya ga tana fushi ko ba ta cikin walwala, to shi ma hankalinsa tashi yake yi. Duk abin da ya san zai yi dan ya garanta yayi daɗi sai ya yi mata. Nan dai ta dinga tuna lokacin da suna soyayya kafin aurensu, da irin yadda samari da dama suka nuna suna son ta, da kuma da suke nuna suna son su kasa shi a wurinta. Kasancewarta mai haƙuri da ilimi da aiki da shi, mai gudun ɓata mutum rai tare da iyayenta dan dai a zauna lafiya, sai ya kasance ta yi nazarinsa ta kuma ajiye shi a matsayin wanda ya fi sauran samarinta da suke zuwa. Ta tuna wani saurayin ta Sadiq mai kishin masifa, wanda abu kaɗan ne zai faru sai ya hau fushi da ita, yana ɓata rai, yana zazzare ido kamar wani wanta ko mijinta. Sun sha yin faɗa su shirya, ba za ta iya lissafa adadin yawan faɗan da suka yi da Bala ba, idan kuma za ta iya ƙiyastawa to ko banza sai ya kai sau 30 da ɗoriya. Hakanan kuma akwai saurayin ta Bala, wanda shi kuma duk lokacin da ya zo ya ganta da wani sai ya yi kamar ya datsa wancan da wuƙa, sai dai kuma shi bai iya rarrashi da kalamai na kwantar da hankali ba, amma akwai shi da dariya kamar sakarai ko sauna. Wani lokaci ma har faɗa suke yi da Zulaiha saboda dariyarsa. Matuƙar ya zo gidan sai ka gane shi ne ya zo, in dai har za ka matso inda suke. Iya tunaninta da take yi, Dakta bai fahimci tana wani tunani ba ne, domin kuwa duk hankalinta yana kansa. A zuciyarta ne take ta wannan tunanin, amma kuma a fili tana ƙoƙarin haɗa masa abincin da zai ci. Nan dai ta zuba masa abinci sosai, tana gefensa yana ci, tana ba shi lemo a kofin gilas yana sha, ta ne masa hira mai daɗi. Mai zai faru? Kwatsam sai ganin Hajiya suka yi ta faɗo falon babu ko sallama. Dukkaninsu sun tsorata, gabansu ya faɗu sosai, musamman ma ita Asma'un. Hakan ya faru ne a daidai lokacin da ta ɗora mashi kofin gilas ɗin da ke hannunta a baki yana shan lemon ciki. To a nan zan tsaya ta cikin shirin Umarnin Uwa, inda nake karanto muku ƙayataccen littafin nan mai suna Umarnin Uwa, wanda Halima Abdullahi ke mashi Mrs. Sa'id ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske sai su ajiye comment ta wannan ƙayatacciyar tasha tamu 'yar yayi mai suna Hausa Classic TV. Ku danna subscribe, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa don samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, masu ɗebe muku kewa da sanya muku nishaɗi. Maganin hawan jini ce kyauta. Ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam.